Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman wanda za mu gabatar tare da Sheikh Muhammad Awal Musa, ɗaya daga cikin limaman masallacin Gyaɗi-Gyaɗi, masallacin Tahir da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan ƙwaryar birnin Kano. Da aka lahu, gashi ana gab da fara sallar Idil Fitr. Kaga kenan akwai aikin tunkarar zuwa sallar Idi a gabanmu. So ban sani ba ko kafin sallar Idin akwai wasu nauye-nauye da suka rataye akan duk wani musulmi wanda ya kammala azumin watan Ramadana. Kaga dai kun ce da mu akwai zakatul fitri. Wai menene zakatul fitr nan, malam? Ya ake yin ta? Kuɗi ake sira ne ake bai mutane ko kuwa a me ake bayarwa? Walle tafaddal mashkuran.
Alhamdulillahi jalla wa ala, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala al mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka musulmi ɗan gatan Allah ne shi. Ɗan gatan Allah ne.
Musulmi?
Shi musulmi ɗan gatan Allah ne.
Allah mun gode ma.
Eh, Allah yana son shi. Soyayyar Allah ce ma ta sa ya yi shi mutum kuma ya yi shi musulmi, ya turo mishi manzon tsira Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma ya turo manzon tsirar da littafin da babu irinsa, shine Alƙur'ani. Kuma soyayyar Allah ce ya zaɓa mana watan Ramadana, ya ce mu ibada a cikinsa. Wannan laqad manna Allahu alal mu'minin idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Allahu akbar.
Allah yawa mumine baiwa, ya aiko musu manzo dan cikin su, da ya so ya turo musu aljani ya alkafara kuma su kasa yin alkafara, ko da ya so ya turo wata dabba ya ce ita ce annabinku, ta yi abin da ba za ku iya ba. Da kuma Allah ya so sai ya turo mala'ika ya ce shine annabi.
Wane mutum?
Saboda ƙaunar Allah da tausayinmu da yake, kawai sai ya turo mana fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk abin da zai sai ya zaɓo mana mafi sauƙi. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa akada aisaruhuma. Ba a taɓa bai ma annabi zaɓin abu ba guda biyu a ce ɗauka ma al'umma ka, sai ya ɗauki mafi sauƙi.
Wane mutum?
In kuma ya tashi magana in yayi a adaha thalatha, sai ya maimaita su uku, kowa sai ya ji. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yi mana bayani ƙarshen watan Ramadan akwai abin da ake na zakatul fitr. Zakatul fitri wani ihsani ne da mai azumi da wanda bai yi ba ake so a cire a baima bayan Allah da ba su da yanda za su yi. Ana cirewa mace, ana cirewa namiji, ana cire ma yaro, ana cire ma tsoho dattijo kenan. Kuma akan ɗauki zakatul fitri a irin nau'in abin da al'umma suke ta'ammuli da shi a gari. Babu shakka ana amfani da shinkafa da gero da dawa da masara da alkama da makaroni, duk muna ta'ammuli da su. Duk wanda ka ɗauko ka auna a madadin yadda manzon Allah ya faɗa ka ba da, abin da ake faɗa ka sanya taƙawa, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne ga waɗanda suka yi taƙawa, suka yi don girman Allah.
Na ji ka ce makaroni da taliya.
Makaroni ita ake fasawa a ciki a auna cikin wannan mudannabin da ka sani. Ba wai jakar za a ɗauka a ba, sai dai idan an auna jaka biyu ko uku sun kai adadi, to a iya haɗa ɗayan biyun ukun ba tare da an auna ba, tun da awon farko ya wadatar da abin da ake so ai. Ana iya auna wannan, ana iya ba da garin kwaki, ana iya ba da fulawa, duk in sun cika mudu da mizanin da shari'a ta ce a ba da.
Na'am. To malam, wanne adadi ne mai ita shari'a ta ce a bayan ne?
Akwai abin da ake kiransa mudun nabi. Wani ɗan abin awo ne tun zamanin fiyayyen halitta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da duniya ga misalinsa duk gaba ɗaya.
sallallahu
Yana nan ana sayar da shi a kasuwanni, hatta akan hanya da gidajen waɗanda suke tsofaffin alhazai. Duk wanda ya je haji a da sai kaga ya so shi ya taho da shi. Saboda tsabar imani, don ya rinka cire haƙƙin Allah, haƙƙin al'ummar da yake tare da su lokacin da aka ce a cire.
Yanzu malamai sai suka hutar da mu, suka ce ɗauki kwanan awon da kuka saba. Mun san cikinsa ya fice ƙarfin mudun nabi. Amma ka cika don Allah ya sake cika maka alhadanka kai ma.
Akan fata ka cika sai Allah ya cika ma.
Sai Allah ya sake cika maka ladanka.
La ilaha illallah.
Man waffa, duk wanda ya cika ma'auni, waffa Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma sai Allah ya bashi cikakken lada.
Wane mutum?
Lokacin Umar ɗan Khattab, Ubangijin Allah ya ƙara mishi yarda.
Amin.
Idan iyalinka na da ciki, har cikin yake aunawa ya bayar, duk dan a samu ladan, ba kuma wajibi ba ne.
Wai ɗan da yake ciki?
Ɗan da yake ciki. Sai a ɗauko shi ma a auna masa, tunda an ga tudunsa. Sai a auna a bayar a madadinsa.
Kamar idan ya kai wata nawa, ko dai ciki ya bayyana?
In dai an san ciki ya bayyana a jikin ya mace, to in an tashi aunawa har da na cikin za a ba da.
Idan mutum uku ne a gidan kuma ga ciki, sai a ce huɗu kenan.
Sai a ce auna mutum huɗu a ba da. Kuma wannan ba ya nuna cewar wajibi ba ne a warewa ciki. Tsaban neman lada ne na gurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, ka bayyana mana cewa ran kiyama wa'yansu za a kiransu ta ƙofar aljanna, kowace ƙofa sai an kira. Annabi sai ce, arju an takuna anta minhum, kai arju an takuna minhum, kai ma ina kyakkyawan zato sai na Abubakar za a kiranka ta kowace ƙofa ta aljanna. To sai saboda su ma irin ladaddakin su da suke nema.
Wato aljanna Tana da ƙofofi malam.
Tana da ƙofofi birjik, ta kowace ƙofa za a kiran. Akwai ƙofar sadaka, akwai ƙofar imani, akwai ƙofar tausayi, akwai ƙofar afuwa, akwai ƙofar ciyarwa, akwai ƙofa ta sallah, akwai ƙofa ta zumunta, akwai ƙofofi birjik a aljanna duk da waɗannan suna.
Ga ta Ramalana.
Ga ƙofa ta Ramadan, duk ƙofar da kai hidima a kanta sai a kiranka ta cikinta.
Yanzu malam, ko ta ƙofa ɗaya ga kira mutum ai yayi nasara, bare a ce duk an wangale ana zo ka shiga ta nan, zo ka shiga ta nan.
Kai ka ce ƙofa ɗaya. Allah ka ji kan Dr. Sani, yana ji bai mutu ba.
Eh, amin.
Cewa shi wallahi in zai tafi aljanna a bi shi ana dukan sama, in dai aljanna zai shiga. Shi a bi shi ana dukan sama ya shiga.
Ana jibgar sai je haka.
Eh, ce ai ka ce aljanna zaka tafi, ai ba batun duka a ciki.
Eh malam ai.
Ce shi yace shi misali ya ba, in dai aljanna za shi. Ba wai an ce wasu za su shiga da rarrafe ba. Yace ni in shiga ana duka na ma, in dai aljannan na nufa.
Ya san in an je an sha.
Eh, yace buƙata ta ta biya.
Eh malam, kala rawi ma ya ce Allah ya wurga shi a aljanna ko ta kane.
To ka gani ba, to aljanna Duk ba za a yi wannan tsarin ba.
Ya dira a can ya gyara. To malam.
Ai su yan aljanna ai rakiya ce za a yi a hankali. Eh, salamun alaikum ɗibitin fadkhuluha khalidin.
La ilaha illallah.
Amincin Allah a tare da ku, ɗibitin kun ji daɗin ku, fadkhuluha ku hige ta, khalidina ku dawwama a ciki. Eh, wani malami, Allah ka ji kansa ba dan ya mutu ba. Eh, yace in za ku shiga za a yi muku sarewa.
Sarewa.
Sarewa da babbar ganga.
Irin wacce ake wa manyan sarakuna haka.
Aka yi kwatanta.
A hadda gangama.
Ina ya nemo wannan dalilan, shi ya san inda ya nemo su. Amma tunda abu ne babu hujja a kai, dan a zaƙaƙa abin a ji daɗi, masu begen aljanna su sake jin daɗi. Ka san an bi ka ana ma busa ana ma kiɗa, sai kai abin da in ba a yi ma busa da kiɗa ba ka ɗauka ka ba da.
A ƙwarai kuwa.
Eh, yace za ka ji ana yursilis sama'a alaikum midrara. Yace wannan ita ce sarewa yan aljanna. Yursilis sama'a alaikum midrara. Yace babbar gagga kuma za ka yi tana cewa a wasa jiddi wa qataribi, ku yi sujada kun kusanta zuwa ga Allah, za ku zo ku shige ku tafi.
Wato dai fadanci ake wa mutum.
Duk fadanci ake masa, wannan gata ne na dan aljanna kafin ya shiga. Amma ba wani magana ba ce mai dalili, magana ce dai kawai ta sanya mutane su kwaɗaici da aljanna a lokacin da aka ce su yi aikin kirki su yi.
A samu karsashi.
A samu karsashin da za a ziga su su dage su yi abu don girman Allah.
To malam, ka ce ana ba da ita dawa, masara, shinkafa da waye da waye, nau'in kayan abinci. Yaushe ake bayarwa?
Ana bayarwa idi in ya rage kwana 2 ko kwana 1 ko da asusubahi kafin a tafi sallar idi. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gunuhum an su'ala fi hadha al-yawm, wadatar da mabukata daga barin roƙo a ranar idi. Ya san abin da zai sarrafa shi da iyalansa, yadda mawadaci ke ƙoƙarin tafiya sallar idi, to shi ma ya san da abinci gidansa, ƙoƙarin sallar idi kawai zai yi tafiya. Ba zai ta kokawar neman abincin da zai ajiye ma gidan iyalansa. Haka babu shakka kwana 1 da idi ya rage ko kwana 2 ko da asusuba na ranar idi ake ɗauka a ba da wannan abu.
To malam, dawa dawa ake cirewa?
Idan an ba da wannan zakatul fitri, ba a ba da kuɗi a madadinta. Kuma ba a ɗauka daga wani gari a kai ta wani gari. Irin yadda ake zakka ta asalan ta dukiya.
Ita a garin da kake ciki a nan za ka bayar, sai dai idan babu mabukata, to sai ya zama larura sai ka aika da ita cikin wani garin kenan don al'ummar can talakawa su je su amfana. Kamar yadda ake turo da wasu kayan masarufai daga wasu ƙasashe zuwa ƙasashen da suke da rauni. To ita ma sai a irin wannan. Kuma ba a aunawa a ajiye a ce wai ai wannan in na dawo daga idi zan kai gidan wane ko wance. A'a, ka rabu da hannunka, ta rabu da kai daga hannunka tun kafin a ce an tafi sallar idi.
Na'am. To malam, idan an tashi bayarwa, wa za a bawa?
In an tashi ana baima miskinai, ana ba da fakirai, ana ba da duk wanda aka san ba shi da yanda zai yi. Ba wai za a zo a samu limamin masallaci ba ne ko wani Alaramma ko za a samu wani malami na musamman a ta tara mishi, wanda wannan malamin wato shi yana da abin da zai cire ma waɗansu ma ya ba su. Ba laifi ba ne a ba malami, ba laifi ba ne, amma sai a duba malamin da ba yi da shi, shi ya kamata a ɗauka a baima. Amma mu ɗabi'ar mu saboda san Allah da san annabi da girmama malamai, sai ka ga komai mun ɗauka mun kawo malami. Wanda malamin ma in ka bashi shi ya fi ka ba kai da ka bashi ɗin. To ana so wannan ka duba wanda yake mabuƙaci mutuƙa da yake buƙatar abin da zai ci, sai a ɗauka a bashi. Wannan shine abin da ake da buƙata a cikin zakatul fitri.
To mutum zai iya baiwa ɗan uwansa?
Za ka iya baima ɗan uwanka in ba yi da shi, za ka iya baima ‘yar uwarka idan ba ta da shi. Amma dai an fi so cikin arzikinka da Allah ya maka ka wadatar da ‘yan uwanka, ba sai a irin wannan zakatul fitrin za ka rinka ba su ba. Cikin arzikinka inda shi ka wadata su, ba sai an kai ga wannan mataki na wannan abin da yake daga shekara sai shekara ba. Amma in Allah ya kaddara shi ɗin kaga za ka iya yi, idan kai su kuma ba su da shi, to babu laifi a ɗauka a ba su. Fatan mu Allah ya sa ta zanto ainihin karɓaɓɓiya. Kuma wannan zakatul fitrin da aka bayyana mana, wato ana samun kankaran zunubi ne na surutai da mutane suka yi cikin watan Ramadana, da wani shirme da aka yi cikin watan Ramadana, da sakaci da aka yi cikin watan Ramadan. A sanadiyar ta sai Allah ya gafarta mutum dukkanin kusakuran manyan da ƙananan cikin taimakon Allah.
Daga cikin falalarta kenan.
Daga cikin falalarta kenan. Kuma sannan ka ƙara samun lada a gurin Allah, sannan kuma ka bi umarni na Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma sannan ka faranta ma talakawa, za su yi addu'a su yi maka fatan alkhairi, kuma Allah zai karɓi wannan addu'ar da fatan alkhairin da suka yi maka, Allah sai ya ƙara buɗa maka.
Malam, idan mutum ya yi sakaci bai bayar ba sai da aka je aka yi idi aka dawo fa?
To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta zama sadaka daga cikin sadakokin da al'umma suke yi, amma ba za a lissafa ta ba cikin wato zakatul fitri. In har an ajiye ta an dawo idi, to ta zama sadaka cikin sadakoki, ba ta cikin zakatul fitri. Shi ake so a bayar da ita kwana ɗaya rage da idi ko kwana 2 ko da asusuba. Haka ya kamata. Yanzu masu dama tuni sun cire sun bayar tun jiya, wasu kuma yau za su yi kafin gobe idi, wani kuma zai bari sai safiyar idin zai zo ya gabata.
Na'am. Malam, na ji ka alakanta ta da azumin da muka yi na watan Ramalana.
Na'am.
To idan ba a yi ta ba kenan akwai matsala dangane da azumin?
Idan mutum yana da ikon da zai yi ya ƙi ya yi, to babu shakka ya zaman sama a gida ba sai ya je idi ba, shine zai fi masa dama dama. Kana da iko, kana da dama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa aikin haji ya samu dama, hanya kalau, lafiya kalau yake da wadatar da zai je ya dawo, ya ki zuwa, to ruwansa ne, dole dai ya mutu a ɗayan biyu, ko ya mutu Kirista ko kuma ya mutu ba Yahudi. Dole dai ɗaya ne za ta faru. To ita ma wannan kana da ikon da za ka cire zakatul fitri ka ƙi cirewa haka kawai saboda tsantsan rowa. To dama za ka yi zaman ka gida daga idin da shi fi maka kusan dama dama.
Duk da lagwadar da ake faɗa kan idin
Duk da alherin da ake samu, ga wani abin da yake na wanda manzon Allah ya nuna maka ka miƙe cikin biyayya ga Allah, ka ci gaba da abin da Allah maɗaukakin sarki da manzansa suka faɗa, sai kake gani rowar ka ta hana kai wannan. Shi sa Allah ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Wanda aka yi musu maganin rowar kansu to su suke rabauta. Duk wanda ba a yi mar maganin rowa ba, wallahi ba zai rabauta ba ranar alkiyama. Ai rowa tana daga ciki. Ba a ce ka je kai bashi ba ka ba da, amma dai ka yi iya ƙoƙarin ka kaga kana da wannan abin kai tattali. Wani fa sai ya gan shi yana da waya ta naira 200,000, wani wayarsa ta 400,000 a cikin matasanmu.
Ta miliyan 1.
Shi tunani yake sai yana da aure ne zai zo ya yi wannan zakatar fitrin. Ko da aure ko baka da aure, ƙaramin yaro ma ana cire masa, ballantana wannan.
Sai ka zo ka dage kai zakatar fitrin, me ya fi sheka abin da ya fi zai gyara maka lahirarka. Wannan kawayar iyakacin ka wannan rayuwar taka ta nan duniya, wanda galibi ma wasu sharrin da yake cikin ta yafi alherin ta yawa. Idan aka yi ƙoƙari ka ga kayi, wani kuma takalmin shi za ka gani ko jis ɗinsa ya doshi kuɗin zakatar fitrin na waɗansu da yawa. Wani yaron ma sai ya gan shi ya yi wa mahaifiyarsa da mahaifinsa sun gagara, wai iyayen yake jira su yi masu bayan da yadda zai zo ya yi. Duk wannan rashin tausayi ne daga ciki. Da kamata ya yara matasa su duba iyayensu, su duba makwabtansu, makwabci ya duba makwabcinsu da ba zai iya ba, ya ce na ɗauke ma 'ya'yan gidanka da iyalanka, na yi maka zakatar fitrinka. Duk sai Allah ya ƙara wa mutum lada akan ladan da yake nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
To malam, idan na baka rabin minti ko minti guda, da me za ka yi mana ɗauraya?
Ɗaurayar da zan yi dangane da abin da ya shafi zakatul fitri, wallahi ka sani da abin da ka ɗauka ka bayar, to shi Allah yana maka ninki ne fiye da abin da ka ba da. Man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, falahu asharu amsala. Allah ta'ala ya ce ninki guda 10 zai ɗauka ya bashi a sakamakon wancan guda ɗayan. Wannan ninki 10 kuma a yi masa aba'afan kafira, ninki masu tarin yawa wanda ba su da adadi. Don haka ake so in an kwaɗaitar da kai aikin kirki, ka zabura ka je ka yi. Yasa shari'ar Allah, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa da nassin Alƙur'ani, wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun. Da irin wannan alkhairan ake so a ringa rigegeniya, a ringa tsere, a ringa guje-guje, masu san alkhairi su riga wa'yansu, wani ma ya zo ya riga wani. Da haka ba a sakaci a dukkanin abin da Allah da manzon Allah suka faɗa. Alherin da yake cikin su ba zai taɓa lissafuwa ba sai abin da ka gani a ranar alkiyama. Fatan mu Allah ka karɓi ibadan mu gabaki ɗaya, karɓi wannan zakatul fitrin da muka yi, kuma Allah ka waye gari da mu lafiya, ma'azin wato ainihin mahalarci sallar idi, wato wadda alkhairi mai tarin yawa zai kasance tare da mu, inda za a yi mana alkawarin cewar ku tashi gaba ɗaya Allah ya gafarta muku kuma ya canza munanan ayyukan ku sun koma kyawawa.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayhi. Wassalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.